Assalamu alaikum. Gidan TV TRT Global News sun bayyano cewa hiran da aka yi tsakanin wayan da aka yi tsakanin Vladimir Putin da Benjamin Netanyahu, dalilin shine Benjamin Netanyahu ya nemi Vladimir Putin akan ya taimaka ya bar mashi ƙasan Syria saboda ya zama tsibiri na kakkaɓe duk wani hare-haren da za a kawo masa. Wato yana so ya mai da ƙasan Syria ya zama na under his siege, yana so ya zama a ƙarƙashinsa. Wanda Vladimir Putin ya ce ba zai yadda ba, kuma ba zai sa hannu ba, kuma ba zai tabbatar cewa Syria ta zama tana ƙarƙashinsa ba. Idan kun iya tunawa, shi Vladimir Putin yana ƙoƙari yana aiding ɗin waƴansu groups ana kiransu Druze people a kudancin Syria, yana taimakon su da manya-manyan makamai saboda su yaƙi gwamnatin ƙasan Syria, saboda a haɓakar da gwamnatin ƙasar Syria, ya zamana cewa wannan Druze people ya ɗaura su a mulki a ƙasar Syria saboda ya yi abin da muke so. Na farko shine tambayan shine, su waye ne Druze people? Me ake nufi da Druze? Kuma me yarensu? Kuma wane addini suke yi? Na farko, su waye ne Druze people? Druze Larabawa ne, amma kuma ba musulmai ba ne. Druze ɗin shine addini, sunan addinin Druze religion. Wani addini ne wanda ya samo asali tun daga Annabi Ibrahim, kamar yadda suka faɗi cewa su suna bin tafarkin Ibrahimiyya, wato ana kiran shi Islamiliya, Ismailiya, that is ɗan Annabi Ibrahim kenan. Wato su suna nufin cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya haifi Ismail da wato Ismail da wanda ya auri mata biyu, ɗaya Balarabiya, ɗaya Bayahudiya. So ɗayan sai ta haifa mishi, na manta sunan ɗayan, ɗayan kuma sai ta haifa mishi cewa Ismail. To wannan Ismail ɗin su wai suna bin addinin Annabi Ismaila, that is suna kiran shi Ibrahimiyya, sunan religion nasu. Me addinin? Addinin shine su sun yadda, you understand, suna bautan Allah ɗaya ne, amma ba sa sallah, ba sa zakka, duk abu na musulunci ba sa yi. Su ba musulmai ba ne, su addinin su ba musulmai ba ne, amma sun yadda sun fi kusa da Yahudawa, sun fi kusa da Kiristoci, amma ba su yi kusa da musulunci ba, saboda suna barin gashin baki kuma ba ruwansu da musulmai, kuma suna taimakon Yahudawa. Kuma a ina ne mutanen Druze suke? Mutanen Druze suna nan a Syria, kuma a Syria, a kudancin Syria, suna nan kuma a Jordan, suna nan a Jerusalem, suna nan kuma a Egypt, suna nan a Lebanon, suna nan a wurare daban-daban. Mutane ne Larabawa ne, amma kuma Larabawa wanda suke da rayuwa irin na Yahudawa, komansu irin na Yahudawa ne. Sannan kuma suna kudancin Syria. Idan kuka duba da kudancin Syria, ta nan ne za ka shiga ƙasan Isra'ila. To akwai wani yanki ana kiran shi Golan Heights. To wannan Golan Heights ɗin dama a gun suke, amma suka shigo cikin asalinsu daman ba 'yan Syria ba ne, shigowa suka yi. So yanzu da yake Larabawa ne sai aka ba su dama. To yanzu kuma sai ya zamana suna ciki, suna shiga sojojin ƙasan Isra'ila, suna taimakon Isra'ila. Duk wani faɗan da ake da Larabawa su ma ana yi da su, su ma suna kashe Falastinawa. To yanzu kuma da yake akwai alaƙa da alƙawari tsakaninsu mai ƙarfi tsakaninsu da Yahudawa, to yanzu har Yahudawa sun ce za su taimake su su ƙwace musu Syria ya zama yana ƙarƙashinsu. Despite cewa ba su da yawa, su al'umman kaɗan ne, ba su wuce 500,000 ba. To yanzu abin da yake faruwa kenan, shi yasa Benjamin Netanyahu ya kira shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin akan ya taimaka ya bar masa Syria, saboda Syria ya zama cibiya ne na duk wani da zai ringa amfani da shi wurin kai hari a duk wani ƙasan da yake so. Misali, inda zai ci, in yana so ya amfani da Syria saboda ya ringa kai hari wa ƙasan Iran, wanda ƙasar Rasha ta ce bata yadda ba kuma ba hannunta a ciki. Idan kun iya tunawa ma, ranar Alhamis Prime Minister ƙasan Aljelani, sunan shi Aljelani Hussaini, I think Hussaini Aljelani, Prime Minister ƙasan Prime Minister ƙasar Syria Aljilani ya je birnin Moscow, inda ya haɗu da Sergei Lavrov, wato Prime Minister, ministan yaɗa labarai na ƙasar Rasha, wanda suka tattauna abubuwa da yawa. Kaɗan daga cikin abin da suka tattauna shine yadda za su kawo dangantaka tsakanin Syria da ƙasar Rasha, yadda za su kyautata dangantakarsu. Sannan kuma suna neman ƙasar Rasha ta taimake su a cikin matsalolin da suke ciki. Suna neman ƙasar Rasha ta taimake su. Sannan kuma ƙasar Rasha za ta fara saida wa ƙasar Syria gas, iskan gas. Sannan kuma shi ma a bisani Prime Minister ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya ce wannan abu ne mai kyau, daman su suna ƙawanta da ƙasar Syria tun lokacin da aka haɓakar da gwamnatin Bashar al-Assad, wato December 2024, wato shekaran da ya wuce, December 2024 aka haɓakar da gwamnatinsa. Yanzu haka ƙasar Rasha sun ba shi mafaka a birnin Rasha, a Moscow kenan, sun ba shi gida da shi da iyalansa, yana zaune a Moscow. Sannan kuma shi Sergei Lavrov, Prime Minister ƙasan Syria, ya yi wani jawabi, ya ce yana tsammanin cewa Al-Sharawi, wato shugaban ƙasan Syria, yana tsammanin zai wakilci ko kuma zai zo taron nan da za a yi 15 ga watan 10, wato October 15, wanda za a yi a wannan shekaran, taron tarayyar Turai, tarayyar Larabawa, wato ƙungiyar tarayyar Larabawa na duniya gaba ɗaya za su zo birnin Moscow, wanda za a yi Moscow Summit, wato meeting na ƙasan Rasha wanda za a tara duk wani ƙasashen Larabawa na duniya, wanda za a yi a birnin Moscow. Ya ce wannan Sergei Lavrov, Prime Minister, ya ce yana tsammanin cewa shi wannan shugaban ƙasan Syria yana tsammanin ya zama wajibi a gare shi, yana gaya wa Prime Minister su cewa ya kamata ya halarci wannan taron, saboda wannan taro ne mai muhimmanci a gare sa, ya kamata ya halarci wannan taron. To, kamar yadda kuka sani cewa ita ƙasan Isra'ila tana da manufofi da yawa. Ɗaya daga cikin manufofinta shine ta ƙwace ƙasan Syria, saboda sun ce ƙasan Syria, a yadda suka yi bayanin cewa Yahudawa ne suka zauna a ƙasan Syria, saboda Larabawa da yawa, annabawa da yawa Larabawa Yahudawa ne. So don haka akwai annabawa da yawa da suka zauna a ƙasan Syria, sun ce ƙasansu ne. Sannan kuma suna da wani ambitions, wato suna da wani ra'ayin cewa lalle za su zo su kuɓuto ƙasansu, za su zo su ƙwace ƙasansu. Haka ma ƙasan Jordan, haka ma ƙasan Egypt, haka ma ƙasar Lebanon, haka ma ƙasan Saudi Arabia, yankin ƙasan Saudi Arabia da sauran ƙasashe da yawa. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Idan kuna neman labarin da ya shafi na duniya, insha Allah zan ruwaito muku abin da yake faruwa yanzu a duniya. Kamar yadda nake gaya muku, ƙasashen duniya suna nan suna Allah wadai da ƙasan Isra'ila, irin abin da take amfani da starvation war, wato ina nufin cewa suna amfani da yunwa saboda wai yaƙi, suna yaƙan birnin Gaza, suna kashe mutane. Idan kun iya tunawa, akwai wani ɗan shekara 27, wannan ɗan shekara 27 saboda yunwa ya mutu shekaran jiya. Shekaran jiya ya mutu, tsabaragen yunwa ya mutu. Idan kuka gan shi, zan sa muku hoton shi insha Allahu. Zan sa muku a bidiyo ɗina na gaba, zan sa muku hoton shi yanda ya lalace, ya mutu saboda yunwa da ƙasan Isra'ila take bawa birnin Gaza. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina insha Allah.